Assalamu alaikum warahmatullah. Barka da zuwa tashar Fikira Tech and Crypto, tashar da take koyar da harkar cryptocurrency cikin sauƙi a wannan kafa musamman ta YouTube da kuma sauran shafuka na sada zumunta. A wannan bidiyon insha Allahu za mu yi bayani ne akan yadda mutum zai ɗan fara yin bincike akan coin ya ɗan fuskanci wasu abubuwa. Kafin mu ci gaba amma muna ƙara kira ga wanda ba su yi mana subscribe ba su daure su danna mana alamar subscribe sannan su danna mana ƙararrawa. Ta haka ne za ka riƙa samun wasu videos ɗin da zarar mun ɗora. Bayan haka muna yi muku barka da watan Ramadan ga wanda suke yin wannan azumi, musamman musulmi. Bayan haka sai kuma mu shiga mu ga bidiyon mu ga yadda abubuwa suke. Da farko za mu ajiye muku link na wasu sites guda biyu ko kuma in ce apps guda biyu wanda da su ne nan za ka riƙa amfani kana yin wannan bincike idan kana buƙata. Wannan app da kuke gani shine CoinMarketCap. Ana yin bincike sosai a kan shi a cikin shi, musamman technical fundamental analysis, har ma masu yin technical analysis suna iya yin bincike a kai. To for instance za mu shiga mu yi searching coin ɗin da muke buƙata. A cikin shi za mu gani. Let's say zan yi searching misali. Let me search. To misali kun ga na buɗe wannan. Kun ga a haka zan iya technical analysis tun daga candlesticks nan. Sannan idan fundamental analysis zan yi, gashi nan tun daga bayanai nan a ƙasa. To muƙaddara ina so in san irin kasuwannin da zan iya samun shi farko. Farko kenan kasuwannin da nake so in samu wannan coin ɗin. Kawai don haka zan zo saman nan in danna market nan gurin, zan ga inda zan iya samun wannan coin ɗin cikin sauƙi. Kun ga gashi nan da akwai shi a PancakeSwap. Nan ma gashi a PancakeSwap, nan ana sayan shi da BUSD, nan kuma ana sayan shi da Wrapped BNB. Nan kuma a MEXC Exchange ne ake samun shi, shi ma ga bayanan shi nan. So amma in kuka kula kuma za ku ga wannan a nan gurin ba liquidity, nan ma a nan gurin ba liquidity, a nan kuma ga liquidity shi nan. So kaga kenan ina ne yafi zama maka safe ka siye shi? Shine nan MEXC Exchange. A nan yafi kamata ka siye shi. To za mu koma overview ɗin wannan coin ɗin mu ƙara bincika shi. Za mu iya dubawa mu gani performance ɗin shi na sati ɗaya. Kaga a sati ɗaya sauka yake yi. Za mu iya duba 30 days mu gani. Ga ATH ɗin shi na 30 days, ga kuma inda yake nan gurin yanzu. So haka dai haka dai za mu yi ta bayanan, za mu yi ta bincike mu ga 90 days. Kaga sauka yake a 90 days sauka yake yi. One year, ga one year ɗin kuma yadda ta kasance. Inda gashi nan har $1.5 ya kai da sauransu. Ga all time high ɗin shi nan. Idan ma ta haka muke so mu duba shi, za mu iya dubawa mu gani. Kun ga irin ɗaga da yana har $24 ya kai. In kuka duba gashi. To kusan dai wannan irin waɗannan bincike binciken su ake yi a wannan shi CoinMarketCap ɗin. To bayan wannan za mu taho nan gurin za mu ƙara gani. Kun ga za ku ga market cap ba shi da market cap. Don haka wannan coin ne irin wanda ya kamata mutum zai iya yin holding in ya gama binciken shi ya ga yadda project ɗin shi yake. Na farko kenan. Sannan ga fully diluted market cap, shi kuma shine na irin 'yan kuɗaɗen na gaba ɗaya ake zuba mishi. Ga volume ɗin shi nan 24 hours volume, ga kuɗaɗen nan $221,189 shine nan. Ga max supply ɗin shi nan 200 million, guda miliyan 200 ne kawai. Wannan coin ɗin gaba ɗaya in kun kula. Ga all time high ɗin shi nan $26.79. Ga all time low ɗin shi nan 0.03719. Ga ranking ɗin shi, market cap rank ɗin shi ga shi nan in kun kula. Ga circulating supply, in na kula gaba ɗayan shi ne yake circulating. Ba su warware sun ce ga wanda yake circulating ba ko makamantan wannan. To ga kuma inda za ka zo ka ga bincike idan kana so ka karanta bayanan shi. Bari mu gani. Muna so za mu karanta ta. Kun ga gashi. Za ka karanta bayanan shi duk gashi nan. Kun gani is a menene world is a centralized game DeFi, GameFi metaverse that combines DeFi with GameFi.
Kuma kenan metaverse ne wannan kun kula. Ga shi nan a nan kuma yaya yake, nan kuma a ina za a iya siyan shi. To sun ɗan yi wannan bayanan. To idan ka gama za ka iya yin back ka ƙara komawa wasu bayanan. Bayanai ake duba da yawa. Nan gurin kuma kun kula za ku ga menene? Shi ne nan contract address ɗin shi, musamman irin a abun nan Trust Wallet in ka yi searching ba gan shi ba, sai ka zo nan gurin ka yi searching ɗin shi a gurin sai ka gani. Nan kuma website da kuma social media explorer da sauransu. Zan yi tsokaci a nan gurin. Idan ka shiga website ɗin coin ka ga binciken da ka gama yi, in ka ga founders ɗin shi, to shawarar da zan baka shine nan in ka ga founders ɗin nan, to ka duba su gaba ɗayansu, ka je ka yi searching ɗinsu a social media ka ga yaya suke. Idan ka ga cewa a yankinsu misali suna da shahara, sun shahara sosai, to ka ga za ka iya amfani da wannan. In kuma ka ga dama ko kuma a'a ka ga amintattu ne ko ba amintattu ba, duk za ka iya duba wannan. Ka ga na farko sun shahara, wataƙila ma har suna da verified account na Facebook ko Instagram ko Twitter, na ɗaya kenan. Na biyu kuma wataƙila suna da an amince a comment section, za ka ga ana musu comment na fatan alkhairi ko makamantan wannan. Kaga kana da sa ran da akwai wasu abun nan. Kuma ga technical documents nan, ga bayanan su nan, abubuwa da yawa in ka shiga za ka iya karantawa. Wannan shine nan ka ga ka yi wani ƙarin bayanan da yawa. Za ka shiga ka ga Twitter ɗinsu sannan za ka shiga Telegram ɗinsu. A wannan Telegram ɗin a nan shi ma yana da kyau ka duba wasu abubuwa da dama. Twitter in ka shiga za ka duba comment section ka ga me ake cewa da su, me ake gaya musu. Shin suna yin abu ne na kirki ko ba sa yi. Sannan ka duba Telegram ɗinsu misali ka ga cewa shin a Telegram ɗin nan da akwai mutane da yawa. Idan da mutane da yawa, musamman misali ka je ka tarar da community ɗinsu sun kai mutum 20,000 wataƙila. Sai ka ga mutum 10,000 online, to ina tabbatar maka mutanen scammers ne ko kuma in ce suna yin abu ne na wani abu dai haka wanda bai kamata ba. Wataƙila suna yin wannan sun wani tun indai ka ga rabin mutanen dai suna online, to fa bot suka sa, ba wai mutanen gaske ba ne ba. Amma in ka ga mutanen da suke online ɗin ba su da yawa wataƙila, kuma ka ga ana buɗe group ɗin yake, a buɗe group na yake, bayan yana buɗe ana iya yin magana, to ka ga kenan kowa yana da damar da zai iya tura opinion ɗin shi, basa tsoron duk wani abu da zai yi abun nan. Sai ka kula kuma ka ga in mutum ya yi complain, yaya customer ɗin suke a cikin Telegram, suna sauri su bashi amsa ko yaya. Kuma in ka ga wannan chat ɗin shi ma ka duba ka ga mutanen shin suna yi wa mutane reply da wuri ko kuma a'a suna da irin wannan ɓata lokacin su riƙa mutum wulaƙanci ko makamantan wannan. In ka duba kuma kowane coin ne in ka zo za ka ga binciken shi nan. Za ka ga bincike nan da aka yi a kan shi ko makamantan wannan. Za ka gaggansu da irin bayanai ko labarai da suke a cikin shi. To wannan shine a taƙaice. Kuma za ka ga nan ma ga shi, nan comment comment ne na mutane. Comment comment ne na mutane wanda suke yi akan coin ɗin. Duk ya kamata ka riƙa duba waɗannan. In kana da technical analysis kuma ka ga za ka iya zuwa nan ka duba ka ga yaya yake, ka tsara ka yi lissafi akan coin ɗin, ka ga me ya kamata ya zamo next abun nan da shi. Na biyu kuma bayan market cap, wannan na yi muku a taƙaice ne nan saboda lokacin bana jin zai ishe mu. Shi ya sa na yi a taƙaice. To duk dai idan ka kasa fahimtar wasu abubuwa sai ka abun nan. Kuma shi bincike gaskiya ba wai kaɗan ba ne ba. Kowa da akwai irin binciken da yake so ya yi. Wani ma irin wannan binciken yana yin su ne da dama ko kuma a'a binciken da yake yi sun wuce wannan. To duk dai wannan na faɗa maka ne a taƙaice, ba wai deep bincike na yi ba. A'a, na ga na za ku ga idan na faɗa abu sai in ce kuma ka duba kaza, ka duba kaza, ka je ka ƙarasa sauran. To kuma kun ga ga market cap ranking nan tun daga na ɗaya na 10, wannan a coin market cap ne. A Coin Gecko ne, amma kuma shi ma dai kusan duk irin aikin da wancan yake da shi, shi ma aikin da wannan ɗin yake da shi ke nan. So za ka riƙa dudduba ka ga yaya tokens ɗin suke. Ga ranking ɗinsu nan da sauransu, duk za ka gaggansu. Sannan bugu da ƙari, zan shi ma dai za ku ga dai kusan duk iri ɗaya ne da wancan gaskiya. Ba wai bambancin su dai kaɗan ne kawai yanayin, bari in baku misalin Sol. Yanayin sunan nasu kusan shine nan da kuma yadda tsarin suke. Kun ga gashi shi ma in ka shiga exchange za ka ga ga inda za ka iya samun wannan coin ɗin. Gashi nan kun gani, duk nan za ka iya samun shi. Duk waɗannan exchange ɗin za ka iya samun shi.
Shi wannan coin ɗin, wannan SOL kenan. Zan kuma ba, zan ƙara shigan shi SOL ɗin. Kun ga za ka duba ƙasa. Ga market cap rank nan, shine na shida a market cap. Ga market cap ɗin shi nan $44 billion. Trading volume ɗin shi within 24 hours $3 million, a $3 billion. 24 hour high 142, 24 hour low 131. Available supply gashi nan 326 million. Total supply 508 million. Kun ga wannan shi ba shi da akwai bayan total supply ɗin, circulating supply ɗin an rage wasu. To ga all time high ɗin shi nan, ka gani, 259, ka gan shi? Ga abin da ya ragu bayan all time high ɗin shi minus 46%. Ga all time high date, ranar da ya je ATH ɗin shi, gashi nan. All time low, ga all time low ɗin shi 0.500 da sauran since all time low, ga irin ɗagawa da yayi. All time low date gashi nan 2020. To kusan wayannan abubuwan su za ka riƙa duba. Kuma dama chart na yi muku bayani. Idan mutum yana so ya koyi chart, gaskiya wannan technical analysis ya kamata ko nawa za ka kashe ka koya, ka je ka kashe ka koyi wannan technical analysis ɗin. Shine nan ko chart ka gani, in ka ga chart ɗin coin za ka iya ba mutum signal ka ce ya shiga, ya je ya siya. To dai muma muna koyar da technical analysis ɗin, wanda ya ga zai iya shiga, kun ga zai iya shiga ya zo ya yi. Ba wai tsada gare shi ba. Kusan wannan dai a taƙaice na yi muku. In sha Allah za mu ci gaba da yi muku videos na bincike. Sai ku ci gaba da bincikar wannan website ɗin naku ko kuma wannan YouTube channel ɗin namu domin ƙara samun wani bayanai in sha Allah. Mun gode, mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.